Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 30. Ni ban ji lokacin da ya taho ba, kawai jin kansa ne ya ɗora min a saman kafaɗata. Na ɗan tsaya haka, sai kuma kawai na basar, na ci gaba da aiki na, kuma ban dakata da jin karatun ba. Leka fuska ta yake yi har yana shafa min kumatu, saboda daina kula shi, amma ban yi ba. Domin ni yallaɓai duk wani abu da zai yi ko zai ƙara yi, ya daina burge ni, tunda abin nashi duk munafunci ne. Gani ne yana saka yatsa yana latsa min gefen cikina, kamar yana so ya yi min cakulkuli. Da sauri na ƙwace jikina ina kallon shi. Marere cewa yana min wani kallo, wanda da kallon ne yake rage tani. Amma yau wallahi ko kaɗan ban ji wani abu ba. Sai ma na koma na ci gaba da aiki na lokaci ɗaya ina faɗin. Karatun Ƙur'ani ne fa. Na faɗa ina ci gaba da bin karatun. Shi kuma sai ya ƙara biyo ni, sai ji ne ya rungume ni ta baya. Ya sagalo kansa ta tsakanin wuyana, sannan hannayensa ya sarƙafe su ta cikina, ya matse ni. Kisa ya taimun a wuyana da gefen bakina, amma na ƙi bashi wata dama. Kawai sai ya zura hannunsa ya ɗauko wayar da ke gefe na, ya tsaye da karatun. Na ɗago a zafafa zan masa masifa. Da sauri ya haɗe bakin mu waje ɗaya. Duk iya ƙoƙari na yau na kasa ƙwatar kaina, domin ya yi min baki baki ne. Ya rufe ni ruf ɗin da na kasa ƙwatar kaina, amma har ya kiɗan shi ya rawar shi ban yi ƙoƙarin motsi ba. Yau sai na ji bakin yallaɓai kwata-kwata kamar miyansa ya koma min maɗaci, domin wata zuciyar na faɗa min ya yi magimbiya irin wannan, shine ke ma ya zo yana yi miki. Da na ji kamar zan yi amai, na kasa haɗiye miyan bakina. A gaban shi yana kallo na, na saka hannu na goge bakina, kamar ya shafa min wani cuta. Hannu na ya riƙe caraf ya wani tsare ni da ido. Cuta na saka miki a baki ke goge bakin, Sadiya? Sai na kalle shi. Tunda ya aure na zama ba tashi ba, sai dai ya riƙa kirana da suna na Sadiya kawai gatsal. Tun daga nan na san na fara ganin iskancin namiji, tun kafin masu tare su fara zaman auren. Sorry mana. Ya faɗa yana riƙe duka hannayena cikin shagwaba, har yana wani karya wuya. Ni masa banza ban yi magana ba. Sai kawai ya sake ni ya riƙe duka kunnuwansa yana faɗin, "Sorry, haba Sadiya ta." Ya faɗa lokaci ɗaya yana ƙara cewa. Na kalle shi na ƙara kallon shi, wai yau ni ce yallaɓai ya kalla, ya ce yana daidai da ni. To ai shi ne zan gani in zai iya da ni. Ganin ya hana ni aiki na sai bina yake yana yi min magiya. Dole na ce na haƙura, sai ya rungume ni yana mai sumbatar goshina. Kafin ya sake ni, ya kuma bi ni da kallo yana faɗin, "Za mu samu abin karyawa ni da kawun naki?" Ya dici daraja Uncle Abba da ba zan yi ba, amma saboda darajar mai daraja sai na amsa da to. Duk zamansa a kicin ya ga ina aiki, bai tambayi ina Saude ba, har sai da ya fita sannan ya ƙara dawowa. Ina Saude? Ba za ta zo ba ne? Ba ta da lafiya. Amsa da na bashi a taƙaice kenan. Sai ya juya yana faɗin, Allah ya ba ta lafiya. Da harara na raka shi har ya fice, sannan ne ƙaramin tsaki ina mamakin halin maza. Na ƙara yadda da aka ce ba su da kunya. Tun daga ranar farko kunya abin da yallaɓai ya aikata min ya fita daga jikinsa. Ya daina nuna tsoro ko kunya ya yi aure ban sani ba. Ban san tunanin shi ba, shi ya tunaninsa ban sani ba sai ranar da ya ga dama sai ya faɗa min. Ila ma bayan gimbiya ta tare. Ma'u ta cuce ni, da halin da na shiga cikin kwanakin, gwara ma ban ji maganar ba. Sai a lokacin da ya ga dama faɗa min. Gashi ta dalilin ta sauran farin ciki na a kwanakin da ya kamata na yi shi. Ta yi silar ruguza min shi. Ni kam ai tsakanina da Ma'u sai Allah ya isa. Kuma da ikon Allah duk wani sharrin ta sai ya koma kanta. Ina aiki na ina tunane tunane, bakin ciki na ƙara samun muhalli a cikin raina. Dankali na fere na soya musu da ƙwai, sai na sake dafa musu ruwan ti. Na kai musu, sai na ƙara dafa musu ruwan ti na kai musu. Uncle Abu na ta yi min sannu. A falon na ba su suna karyawa, ni kuma na koma na ci gaba da aiki na. Sai da na gama wanke-wanke sannan ne sharar ɗakunan gaba ɗaya. Na wanke toilet ɗinmu da na sujidda, duka kuma ne mopping gidan, amma ban da falon yallaɓai. Kicin na gyara sai na goge shi tas. Ban zauna ba sai da na ɗora girki, gwara ne hutun gaba ɗaya. Shi ma girkin saboda Uncle Abba ne, domin yana gidan bai tafi ba har bayan azahar. Sannan suka fita tare da yallaɓai. Bayan ya ce min daga masallaci zai raka Uncle Abba unguwa. Ba su suka dawo ba sai bayan la'asar, lokacin har na yi wanka tun ɗazu. Abinci kuma tuni na daɗe da gamawa. Jollof ɗin shinkafa da nama, ɗan sauran da ya rage mana na saka a ciki. Sai kuma daman na haɗa zoɓo har yayi sanyi. Shi na cika wani jug ɗina da shi kuma sai da suka shanye shi. Sai wuce jin biyar Uncle Abba ya mana sallama ya tafi bayan ya bani 10,000. Ya ce na yara ne. Na karɓa ina godiya. Tare suka fitar yallaɓai, bayan tafiyarsu ne na gyara falon na tattara abin da suka ɓata zuwa kicin. Falon su Jidda na koma, na kunna MBC Bollywood. Sai wani Indian film da suke yi series ya ɗau hankali na mai suna Habibi Da'ima. Da kuma gargaliyar Larabci suke magana. To ina ɗan tsinta sosai. Fim ɗin ya ja hankali na. Tuni na fahimci a daidai wannan lokacin suke saka ci gaban fim ɗin.
So 6 a sati banda Juma'a da Asabar. A raina na saka cewa zan dinga bin shi, drama ta ɗau hankali na. Ƙarfe 7 aka gama fim ɗin, sai na ga sun fara shi ma wani, ban tsaya ba, na tashi yin sallah. Su Jidda tun wajen 6:15 suka shigo gidan. A kafa suke dawowa tunda makarantar ba nisa. Har sun sauya kaya sun ci abinci, tare da su muka yi sallah. Sannan na ce su ɗauko Alkur'ani mu yi karatu. Muna cikin karatu ne waya ta da ke kan kujerar da na tashi a kai ta fara neman ɗauki, alamun ana kira na. Baby ce ta yi saurin tashi ta ɗauko min, tana faɗa min Abba ne. Har za ta ɗauka na fusge waya ina faɗin, ko ba Abba ba. Na faɗa ina ɓalla mata harara. Da sauri ta koma kusa da ‘yan uwanta ta zauna, tana wani fiƙi-fiƙi da ido. Na yi mamakin ganin Anti Zabba na kira, a cikin raina na gane dalilin kiran. Kawai sai na miƙe sanye da hijabin da na yi sallah. Jidda na kalla kafin na ce, "Ku ci gaba kafin na dawo." Sai ta amsa min, ni kuma sai na bi ƙofar kicin zuwa cikin ɗakin mu na bacci. Wayar ta katse a lokacin da na kai zaune gefen gado. Amma cikin lokaci sai ga wani kiran nata ya sake shigo min. Sai na ɗauka ina mai daidaita yanayi na. Gaisawa muka yi da tambayar iyalan juna kamar yadda muka saba. Sai kuma muka yi shiru na wani lokaci, saboda gaskiya mu ba abokan magana da juna ba ne sosai. Jiya ina ta kiran wayarki a kashe. Ita ta fara kaure shirin, sai na ce eh wallahi. Daga nan sai ta yi shiru. Ina jin sautin murmushin ta kafin ta ce, "Sadiya, ya muka ji da wannan jarabawar rayuwar? Na ji shi ma tafi da naki an kakaba masa wata matar. Gimbiya ce ko?" Ban yi mamaki ba, saboda ni na san kowa ya sani. A tunanin yallaɓai ni ce kaɗai ban sani ba, tunda bai sanan min ba. Eh, a ina kika ji labari hala? Na tambaya. Sai ta ce min Jamila ta faɗa mata, jiya suka yi waya. Suna cikin wayan ma sai ta katse, bata ma ƙarasa bata labarin ba. Ina ga shi ya saka bata ji an ce a yi shiru kar na ji ba. Sadiya, akwai zafi na sani. Ni kaina har yau ban fita daga wannan zafin da Usman ya haddasa min ba. Kawai na iya cewa zafi ai ba ma sai an faɗa ba. Ita kuma sai ta ci gaba da faɗin, kishi fa gaskiya ne Sadiya. Sai wanda aka yi mawa yake sanin haƙiƙanin zafin abin. In ka nuna damuwa a ce ka ɗaga hankalinka wane ne wane ne. Alhalin ba wanda ya san irin zafin da kake ji a cikin zuciyarka. Ƙwarai, na ba ta amsa sai ta ci gaba da faɗin, ki daure Sadiya, akwai zafi amma ki daure. Dangin mazajen mu suna neman ganin gazawar mace shi yasa. Shi na wajena ya auri yarinyar ogansa, shi kuma na wajen ki ya auri yar uwarsa. Duka fa domin a kai mu ƙasa ne, kuma Allah ya fi su. Ki daure, zafin zai ta ƙaruwa. Barin ma in sun fara zama tare. Amma ki ta addu'a, da ikon Allah zaki samu komai ya zo miki da sauƙi, kin ji ko? Naji, kuma insha Allah ba damuwa. Mun daɗe muna magana tana bani shawarwari. Sai a lokacin take gaya min ashe a lokacin magana auren ya Usman da ta dawo gida ba yaji ta yi ba. Ta ce kawai ta zo gida ne ta samu kwanciyar hankali, amma dangin miji suka buga mata tambarin ta yi yaji. Ni kaina na sha mamaki. Na ce mata mun ma haka aka ce mana kin yi tashin hankali har da yaji. Wallahi ni ban yi yaji ba. Da amincewarsa na taho gida Sadiya. Gwari mu nesa da juna sai na samu damar rage jin zafin sa domin a zauna lafiya. Ba gashi an yi ba, kuma muna zaune a gida ɗaya da ita ba, sai dai tana ɓangaren ta ina dawa. Ni dai ina zaman musulunci da ita, ita ma haka. Amma ba zan yi zaman daɗi da kishiya ba Sadiya. Shi ma ina faɗa masa. Matarsa ta yi rayuwarta, ni ma ne ta wani da ‘ya'yana. Shi ne alheri ma. Don ban ga amfanin haɗa kai da kishiya yanzu ba. Kai ya waye, banda mutanen dawa ki mai da kishiya ‘yar uwa. Wallahi gazawa ki take nema. In kuma ta samu sai ta yaƙe ki. Anti Zubbati ta bani wasu labarai tana faɗa min na zama jaruma. Shawarar da za ta bani kan na ce zan bibiye ta. Na ɗauke kaina a kanta, sai na zauna lafiya. Amma kar na sakar mata, kar kuma na ibata dama a zaman musulunci wanda ba zai wuce jaje ko taya murna ba. Ta yi nata rayuwar, nima ne tawa. A hankali a hankali zafin zai gushe, har wata rana ma sai na manta ina da kishiya. Ina dariya na ce, daman ana mantawa? Ita ma tana dariya ta ce sosai ma, barin ma in ba gida ɗaya za ku zauna ba. Sai na ce mata ban sani masa ba. Dan nake faɗa mata ni ba har yau bai faɗa min ba. Amma na je na waya. Ashe shi ne roƙe su kasa faɗa min har sai shi bayan ya faɗa min da kansa. Cikin dariya ta ce, ya yi miki irin ta ɗan uwansa. Ni ma ai bai faɗa min da farko ba, a gari na ji. Ni ko ne irin taki ban nuna masa na sani ba. Ni ma ina ci gaba da bata labarin a wajen wata 'yar uwata na ji labarin. Anta Zabba ta ce, na yi jarumta. Na ci gaba da bin shi aka na ga iya gudun ruwan shi. Hira ta ɗauke mana hankali har sai da aka kira sallar isha'i, sannan muka yi sallama. Sai na ji zafin da yake taso min a saman ƙirjina yana raguwa. Samun wanda muka hira kwatankwacin mai damuwa ko na ce gyambo irin nawa. Muna gama wayar ban koma falo ba, sai da na yi sallar isha'i, sannan na koma falo wajen su Jidda. Sai na iske ma suna sallah. Bayan mun idar, na ce Jidda ta ɗebo min abinci, tunda ɗazu da rana ban ci ba. Da gaske ne na ji sauƙi-sauƙi a cikin raina, tunda habban ma yi bacci da wuri ba.
Sai da na jira dawowar Yallaɓai wajen 9 na dare. Ina ta kallon sa ina tunanin daga wajen Gimbiya yake. Amma sai ne saurin kawar da wannan tunanin kamar yadda Anti Zabba ta bani shawara. Shi kanshi na san ya ga canji domin ni da kaina na haɗo masa ruwan Lipton ya sha. Bai ci abinci ba, ya ce cikinsa ya cika. Mun zauna da yara muna kallo har 10 na dare, sannan na ce su je su kwanta saboda makaranta gobe. Mu kuma sai wajen 11 muka shiga kwanciya. Domin Yallaɓai ne ya ce sai ya ƙarasa kallon wani American film ɗin da muka fara kalla a MBC Action. Saboda ya ga na ɗan sake masa, ina ta bani labari. Ashe tun fitan shi suna tare da Uncle Abba, sai daren da suka je ya gaida ne ni, shi ya kawo shi gida sannan ya wuce. Ina gyara kashin kaina na ce, Allah ya kai shi lafiya. Sai Yallaɓai an samu fuska, yana ta rawar jiki. Duk da haka Allah bana cikin muddin, haka nan na bashi dama. Kuma dama al'ada ta kwana 2 ya ɗauke, ni da nake yin kwana 5 a baya. Yau ban san da me zan kare kaina ba, shi kanshi ya ɗan ga canji, domin ban yi masa wani rawar jiki ba. Kadda ya ce na yi masa kamar gunki ne ya saka na ɗan motsa masa kaɗan. Na ga mamaki a saman fuskarsa, amma bai furta min ba. Ni kuma ban bashi dama hakan ba. Domin niki-niki ne da raina, ina ta faman sha masa ƙamshi. Da asuba ma da na ga take-taken shi na san ƙarawa, sai ni masa baccin ƙarya, dole ya ƙyale ni. Bayan sun jidda sun tafi makaranta, ni da shi ne kaɗai a gida. Marwa ta zo kwasa sauran kayanta. Ita na samu ta yi min gyaran gida, muna ta hira da ita. Tana ma gidan sai ga Saudi. Na ce ba na ce ta zauna a gida ta warke ba. Sai ta ce min ai ta je sauƙi. Su suka ɗebe min kewa domin Marwa ta yi min abincin rana, sai wajen 3 rana suka tafi. Yallaɓai kuma daman tun safe ya ce min yau da yamma ko da daddare yana so zai yi magana da ni. Ina jin haka a raina na ce daga baya kenan. Sai na ji kamar bana son jin ma abin da zai gaya min, saboda ba zai zama wani sabon abu a wajena ba. Har na saka ma kaina dangana, na ce zan tsaya na saurare shi ko domin na ji abin da zai ce min. Sannan ina son in san ta inda aka haihuwa a ragaya. To eh mana, domin har yau ban ji labarin yadda wannan auren ba zaton ya faru ba. Shin dama can an shirya sa ne? Ko yaya abin yake? Bai bani wannan amsar ba. Mutum ɗaya ne ko zuwa biyu, ko Yallaɓai ko kuma ita Gimbiyar. Wajejen ƙarfe 5 da wani abu na yamma, muna falo tare da Yallaɓai. Shi yana aiki a saman system ɗinsa, ni kuma ina kallo a MBC Bollywood. Domin na fahimci suna series masu kyau da ma'ana. Jefi-jefi muna hira, duk da ƙarfin hirar ma na bakin Yallaɓai ne, yana bani labarin aikinsu na Kaduna da irin alherin da yake fatan samu. Kallonsa kawai nake yi. A baya ne idan ya faɗa min haka nake jin daɗi, amma yau sai na ji ko kaɗan ban wani damu ba. In zai lura ma ni ina ta taɓe masa baki ne. Labarin duk ya gundure ni. To Allah na tuba, yanzu komai ya samu ba nawa ba ne ni da 'ya'yana ba. Namu ne har da ita Gimbiyar. Wai sani ma ko da kuɗin yake saka ran yi mata hidima, da kuɗin ma ya kawo min kishiya. Fitsari ya tashe shi, don toilet ɗin falo ya shiga ya kama ruwa. Ya tashi kenan ba daɗewa, wayarsa da ke gefensa inda ya tashi ta fara haske. Kamar tana silent ne. Ina zaune amma na kasa tashi, domin na daina saka ido akan wayar Yallaɓai domin tsira da kwanciyar hankali na. Duk da ina ankara da shi, ni dai tun bayan faruwa auren nasu ban taɓa ganin sun yi waya ba. Kamar ta ɗan rage kiran shi a bisa baya. Wata zuciya ta ce min, ke Sadiya, in suna wayan ma za ki sani ne? Balle ma suna gari ɗaya. Ai suna ma haɗuwa su yi abin da a waya ma ba za su iya ba. Tunanin haka kawai ya saka ni tsaki mai ƙarfi. Na tashi da niyyar na ban masa falon. Amma sai zuciya ta rinjaye na ƙarasa wajen wayar. Ina ganin tana ci gaba da haske, alamun mai kiran ya kasa haƙura. Dota, gabana ya faɗi, yi wani raga-raga. Ƙirjina ya amsa dum, har sai da na dafe ƙirjin nawa. Saboda na ji nauyin da ya min na neman rinjaya na. Daidai lokacin Yallaɓai ya fito daga toilet, yana ɗora mazugin wandon shaddar da ke jikinsa. Sadiya ta, a taimaka a wanke min toilet ɗin mana. Duk ƙoƙarina da nuna jarumta yau na kasa. Me yasa take kiran shi? Ba kullum suna tare ba? Dan kawai yau bai fita ba ta gan shi, shine sai ta kasa sukuni sai ta neme shi? Ila ya fara ɗanɗana mata daɗin shi ne, shi ya saka ba za ta iya haƙura da shi ba. Ina jin tawo Yallaɓai yana magana, amma tururi nake ji na fitowa daga zuciyata, har ina jin zafin a cikin bakina. Kawai kin yi ma toilet ɗina ta waye, shi sai ai sati ba a kalle shi ba. Ya faɗa daidai yana ƙarasowa wajen da nake tsaye. Naga kina tsaye, me ya faru? Na so na juya cikin lumana na ban masa falon, amma kishi ya sarrafa zuciyata domin a fusace na juyo. Ko kallon Yallaɓai ban yi ba, da wani uban sauri na wuce sa, har ina bangazar kafaɗarsa. Sadiya, Sadiya, haka ya riƙa kira na, amma ko juyowa ban yi ba. Da wani irin zafi na buga masa ƙofar falon, bam! Na kuma san sai da ƙaran ya shiga kansa. Ina tafi ne zuwa ɗaki, amma ina ganin nisan shi a yau. Ni dai ƙafata kawai ke tafi da ni, ban sanya aka yi ba na ganna zaune saman kafet ina kuka. Bayan na shigo ɗakin baccin mu na rufe ƙofa. Duk ƙoƙari na kanne kuka sai da na yi.
A raina ina faɗin yallaɓai ya cuce ni da ya auren nan a lokacin da ban yi zato ko tsammani ba. Ni dai tunda na shige ɗaki ban buɗe ba, ban kuma fito ba. Ina jin yallaɓai ya gama bugun duniya da kiran sunana, ni masa banza. Sai da na ji fitar sa masallaci sallar magariba na buɗe, ni ma na shiga toilet ne alwala, na zo ne sallah. A lokacin su Jidda suka shigo, sun dawo daga makaranta tun ɗazu, wai Abba ya ce bana jin daɗi. Sai na amsa musu da eh. Tunda ya ce ban jin daɗin ai kenan. Zama ne kan darduma ina ta salatin Annabi, har sai da na samu nutsuwa. Ana kuma kiran sallar isha'i na miƙe, na yi. Ina idarwa ne shirin bacci, na koma na kwanta. Ni yanzu ma waya bata gabana, saboda na fahimci ita ke barazana da kwanciyar hankali na. Yallaɓai sai bayan isha'i ya dawo, ya kuma shigo ɗaki na. Sai na fara mishi kamar ban da lafiya. Sai ya ruɗe ya ƙara so gare ni yana tambaya ta me ke damuna. Na dafe kaina na ce, kaina ne. Ya ce zai bani magani, na ce ai na sha. Bawan Allah ya bani tausayi, haka ya zauna a kusa da ni yana ta yi min sannu. Ni fa dama gujewa maganarsa ne ya saka ni haka. Ganin ya ki tashi a kusa da ni ya saka na fara baccin ƙarya. Ganin haka ya saka ya gyara min kwanciya. Ganin ina zufa sai ya kunna min fanka ya fice bayan ya rage min hasken ɗakin gaba ɗaya. Yana fita na miƙe zaune ina mai haɗe hannayena a saman ƙirjina. Na daɗe ban yi bacci ba. Ina ta tunanin wai yawan labai ba nawa ba ne ni kaɗai. Kai, lamarin akwai girma. Tun ina jiwo ƙaran TV daga falon yara har bacci ya ɗauke ni. Sai asuba na tashi. Da rawar jiki ya fara yi min sannu har yana taɓa goshina. Ya kan naki, yayi sauƙi? Sai na gyaɗa kai ina faɗin yayi sauƙi. Saboda na je yana faɗin in ba zan iya ba na ɗaga zuwa asibiti sai wani sati. Da sauri na ce zan iya. Yallaɓai ne ya yi ma yara da mu kanmu abin kari. Doya ya soya mana sai abincin jiya da ya ɗumama. Duk tare za mu fita. Shi na da zuwa jana'iza, baban wani yaron shi ne ya rasu a can sheka. Su Jidda suka fara tafiya. Mu kuma 8:30 muka fita, ni da yallaɓai. Sai dai fara kai na asibiti sannan ya wuce jana'izar da za a yi ƙarfe 9 na safe. Yana ta ma sauri. Ni kuma har muka rabu ban iya ce masa daga asibiti Ɗorayi zan wuce ba. Na bari sai na gama da asibitin sai na kira shi na faɗa masa. Yau ban samu ganin Dr. Aisha Bukar da wuri ba, saboda bata zo da wuri ba. Sai 12 na rana na baro asibitin. Dama na je mata da test ɗin da ta rubuta min a ƙarshen zuwa na. Tunda yanzu bayan sati 3 nake dawowa. Yau ma ta ƙara rubuta min wani, amma ta ce min shine na ƙarshe. Daga shi za ta ɗora ni akan magunguna. Dakta, kina ganin zan ƙara samun ciki har na haihu? Na faɗa cikin karaya, saboda ni dai na gama sarewa. Sai da ta kalle ni kafin ta mayar da hankalinta kan fayil ɗina, tana rubutu. Eh mana, me zai hana? Likitoci ai ba Ubangiji ba ne. Duk abin da muka faɗa hasashe ne, amma ba gaibu ba ne. Balle ni ban ce me kina da wata matsalar da ba za ki sake haihuwa ba. Za ki sake haihuwa, haifa haifa ma insha Allah. Haka aka sha faɗa min, amma kuma kalaman Dr. Aisha ya saka na samu sukuni. Ne mata godiya, da yake mun saba sosai da ita. Sai da na fito bakin asibiti na kira wayar labai. Bai ɗauka ba, sai na ƙara kira har sau uku, amma bai ɗauka ba. Ga na bakin hanya, ina son hawa a daidaitan da za ta kai ni Ɗorayi. Dabarun tura masa saƙo ya shiga kaina. Da sauri na shiga ɓangaren saƙonni. Na lalubo yallaɓai. Tun saƙon anniversary da nan tura masa bai ko bani amsa ba. Ban damu ba, na shiga yi masa rubutu. Ina so daga asibiti na je gida na gaida alhajinmu. Na daɗe fa a bakin hanya, raina har ya fara ɓaci. An na yanke shawarar ƙarasawa ofis ɗinsa tunda ya ce min daga wajen jana'iza ofis zai zo. Da yake ba nisa, ofishin nasa na can gaba ne, ko a ƙafa ma zan iya takawa. Ina wannan tunanin sai ga saƙonsa. Ok? A taƙaice. Haushi ya kama ni, na ja dogon tsaki na mai da wayata jaka. Na samu adaidaita da za ta kai ni Ɗorayi. Ina sauka a bakin layi, na tako zuwa cikin layi, na haɗu da wasu matasan unguwa muka gaisa. Na shiga gida ana ta kiran sallah azhar. Na samu gogo a tsakar gida tana alwala, gidan shiru. Ina sallama gogo ta dago tana amsawa. A'a, marhaba. Dubi ke ce ke tafe? Na amsa mata ina gaishe ta. Ta amsa lokaci ɗaya tana tambayar yallaɓai da yara. Na ce suna lafiya. Ɗakin da muka shiga ina tambaya alhajin mu. Ta ce jiya ya je can yashi sai yau zai dawo. To fa, lafiya ko gogo? Lafiya lau. Kan auren autansa mun tare ne. Kin san bikin saura kwana 10. Gogo ta amsa min. Shaf na manta da bikin kuma daman na yi alƙawarin sai na je wannan karan. Ni ma sauke jakata ne, na tuɓe hijabi na, na fita na ɗauro alwala. Na zo ne sallah. Bayan na idar gogo ta ce ɗan wake ta ne je na zuba na ci. Ina son ɗan wake, jikina na rawa na tashi na je na zubo. Na dawo ɗakin ina ci muna hira. Sai da na gama na sha ruwa sannan na ce mata daga asibiti nake. Allah sarki, ina fatan dai ba matsala ko? Sai na amsa mata da muna saka ran haka gogo. Sai ta yi min fatan Allah ya sa a dace. Sai ta ce min akwai na gargajiya a can gida, ta yi magana za ta karɓo min. Na ce to bari in na gama shan na asibitin tukunna, tunda Alhaji mu baya nan. Gogo na faɗa mu ƙarin auren yallaɓai, Ita ma ta sha mamaki har sai da ta furta. To fa, aure haka bagatatan Sadiya. Ni kuma sai na ce mata, an ɗaura ne amma ba a yi tariyan ba. Duk da ban sani ba, amma alamu sun nuna min haka. Gogo ta fatan alheri, ni ma kuma ta yi min nasiha. Ta ce sai na haƙuri na kau da kai, na ce mata insha Allah. Ina gida tare da gogo muna ta hira, sai gab da la'asar ne ma gogo sallama, na tafi gida. Bayan na ce a gaida alhajin mu in ya dawo. Ina komawa gida ne sallah, na shiga kicin. Kuskus na dafa mai kayan lambu da hanta, sai ni lemon jinja, na saka a fridge yayi sanyi. Yallaɓai ya bani mamaki ko ya kira ni. Hawayata na dinga dubawa, amma bawan Allah bai kira ni ba. Sai kuma abin ya dame ni. Ai ya ga saƙona ko? Wata zuciya ta tunasar da ni yanzu ba ke kaɗai gare shi ba. Bai zama lalle sai ya damu da ke kamar baya ba. Ina ta sanya ki ce tunanin haka a raina, amma na kasa. Gaskiya kishi akwai wahala. Gaba ɗaya har na fara rama a tsaye saboda zulumi da tunani ban sani ba. Gwammaja. Wajejen 8 da wani abu na dare ya shigo unguwar Gwammaja a motar shi. Ko a cikin gidan ma ya daɗe a mota ya kasa fitowa bayan ya kashe motar. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, ko na ce ya mutu. Kwakwalwarsa ta tsaya cak, ya kasa ma wani tunani. Tun safe ya ce tun bayan barowarsa wajen gaisuwan nan, ya ji kamar zazzaɓi zai kama shi. Ya je ofis ya yi na amma ya kasa taɓuka komai kamar mara lafiya. Yana gani Sadiya na kiran shi ya kasa ɗaga kiranta. To me zai ce mata? Akwai wasu kalaman da zai iya kare kanshi ne da su ne? Ya ga sakonta. Oke ɗin ma da ya tura mata hannunsa na rawa ya tura mata. Domin gani yake duk abin da ya ce ko zai ce a baya da yanzu, Sadiya ba za ta daina masa kallon maƙaryaci ba, kuma maci amana ba. Duk da ba haramci ya aikata ba. Amma dai ba daɗi, shi kanshi ya sani bai kyauta masa Sadiya ba. Sai a lokacin da suka haɗu da ya Abubakar a wajen jana'iza bayan sun gaisa, ya yi masa murna aure, ya kuma ce Sadiya ce ta sanar da su. Tun daga lokacin ya ji jikinsa ya mutu. Ashe tun Sadiya kallonsa kawai take yi, bai sani ba. Sai a lokacin ma ya riƙa tunano attitude ɗin da ta riƙa bashi. Tun ranar anniversary ɗinsu. Bai taɓa kawo ma kansa labarin aurensa da Gimbiya ta ji ba. Bai taɓa tunanin roƙon da ya mai ƴan uwan shi da alfarmar da ya roƙa ba su yi masa ba. Ya aka yi Sadiya ta ji wannan maganar? Sai a lokacin ya tuna abin da ta yi jiya, lokacin da ta ga Gimbiya na kiran wayarsa. Ashe tun a lokacin tana dannewa ne, amma ta sani kawai kallon shi take yi. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 31. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.